Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban sabon labarinmu mai suna Rikicin Masoya na marubuciya Rukayya Ibrahim Lawal, wacce aka fi sani da Ummu Intisar.
Tare da ni mai gabatar muku Momin Dija. Ku danna mana subscribe, kana ku taɓa ƙararrawa, ta yanda za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya inda Asim yake wannan tunanin. Wata rana Monday, bayan sun fito daga lecture farko, kamar an ce daga kanka, daga nesa ya hango ta tana tafiya tare da wasu 'yan mata guda biyu, sun saka ta a tsakiya. "Wallahi ita ce, ba zan taɓa manta kamanninta ba, ita ce," ya faɗa a bayyane. Yayin da ya wuce cikin hanzari ya nufi gun da ya gansu, sai dai me, kafin ya ƙarasa sun ɓace a cikin dandazon ɗaliban da ke kai kawo a wurin. Asim ya ƙara burkicewa, kutsawa ya dinga yi cikin jama'a gurin yana dube-dube kamar wani zararre. Sai da ya kai har kusan gate, amma ba ita ba dalilinta. Hakan ya kama hanya ya dawo gun Ashir a kiɗime yana faɗar, "Wallahi na ganta. Ita ce tare da waɗannan 'yan mata guda biyu, ita ce wallahi." Ashir ya riƙe shi gam yana lallashinsa kamar wani ƙaramin yaro. "Ka yi haƙuri Asim, ka nutsu mu je mu samu guri mu zauna ka min bayanin wace ce, me ta ma kake neman ta." Da ƙyar Ashir ya janye amininsa daga gun don har hankalin mutane ya fara dawowa kansu. Gurin da ba hayaniya ya nufa da shi suka zauna, ya tambaye shi me ke faruwa. Sai a lokacin Asim ya sanar da Ashik damuwarsa. Ashik ya ce, "Ayya abokina, akan mace ka mayar mun da kanka haka? Da ka sanar da ni da tuni an wuce gurin. Zan nemo ma ita a duk inda take." Ya ɗan tsagaita kana ya dubi abokinsa ya ce, "Za ka iya gane ƙawayenta da ka gansu tare a yau?" Asim ya ce, "Zan gane su mana." Ashik ya gaɗa kai ya ce, "Good. Yanzu abin da nake so da kai, duk inda ka ga ɗaya daga cikinsu ka sanar da ni. Na san me zan yi a kai." Da haka Ashik ya samu ya ciyo kan Asim har suka kuma shiga wata lecture a lokacin. Tsawon sati ɗaya aka kuma sharewa a haka ba tare da Asim ya koma ɗora idonsa a kan Sabrin ba. Dukkaninsu suna rayuwa da ƙaunar junansu ba tare da sanin ɗaya daga cikinsu ba. Ita kanta Sabrin neman sa take ba wai don ta furta masa abin da ke ranta ba. A'a, kawai tana buƙatar sake ganin sa ne a rayuwa. Don zuwa lokacin ta yarda da cewa son shi take ba da wasa ba. Ta yarda da abin da Lilinta ya gaya mata cewa soyayya ce. Ta sakankance a ranta ta faɗa soyayya da gayen da bata san komai a kansa ba daga kallon farko. Ta gano cewa ashe fa ba son Lili take ba, shaƙuwa ce kawai a tsakaninsu, sai kuma so irin na 'yan uwantaka. Tana son Lili a matsayinsa na ɗan yayan mahaifiyarta, kuma ta shaƙu da shi a dalilin yawan barkwancinsa, amma bayan wannan ba komai. Ranar Tuesday da misalin ƙarfe 10 na safe Asim ne tare da amininsa Ashik suke tafiya kamar kullum. Suna 'yar hirarsu. Kwatsam idanun Asim suka sauka akan ɗaya daga cikin 'yan matan da ya gani tare da abincin ruhinsa. Sunan da ya sa mata kenan. Da sauri ya fito Ashik da hannu, "Ga ta can, ƙawarta ce," ya faɗa yana nuna ta. Ganin yadda Asim ya ruɗe ya saka nan da nan Ashik ya gano kan zancen. Cikin hanzari ya ƙarasa gunta ya yi mata sallama, bayan sun gaisa yake tambayar ta sunanta. Ta ce, "Sunana Afra." Murmushi ya yi sa'an nan ya ce, "Afra, idan ba damuwa don Allah ina neman wani taimako daga gunki." "Allah ya sa zan iya," ta faɗa. "Ina wannan ƙawar taki da muka gan ku tare last week? Kar ki tambaye ni sunanta don gaskiya ban sani ba." ‘Yar dariya Afra ta yi ta ce, "Ka ji ka da wani zance, to ta ya zan gane ta? Sai dai ka siffanta min ita." Ɗaga waya ya kira Asim da ya baro inda suke daga farko ya ce ya ƙaraso. Bayan Asim ya ƙaraso, Ashik ya dube su ya ce, "Ka siffanta mata yarinyar mu muga ko za ta gane ta." Ba ɓata lokaci Asim ya zayyano mata siffofin yarinyar. Nan da nan kuwa ta gano wacce suke nufi. Murmushi ta yi sosai sa'an nan ta ce, "Na gane ta, ƙawata ce. A cikin ku wa ke neman ta? Dan gaskiya sunanta kaɗai tsada ne da shi, sai an biya zan faɗa." Asim da ya ƙagu ya ji sunan abincin ruhinsa ya kuma lura wannan yarinyar ta cika surutu ya ce, "Ko nawa ne zan biya, kawai ki gaya min sunanta kuma ki haɗa ni da ita yanzun nan." "Sunanta Sabrin Salis Ma'az. Yau duk ba mu haɗu ba, bari na kira ta na ji tana ina ne yanzun sai mu je mu same ta." Afra ta faɗa a lokacin da take zaro wayarta daga jakarta. "Sabrin, nice name," Asim ya faɗa a cikin farin ciki. Afra ta ɗaga waya ta kira Sabrin. Sabrin ta sanar mata inda za ta same ta.
Motar Asim suka shiga, Ashik ne ke driving, suka ƙarasa gurin. Tun daga nesa Asim ke ƙare mata kallo tana zaune tana duba wani hand out, da alama mayyar karatu ce bebin tasa. Wani irin farin ciki yake ji mara misaltuwa. Ƙarar rufe murfin motar da Afra ta yi ne ya dawo da shi daga duniyar shauƙin da ya shiga. Da kallo kawai yake bin Afra ta ƙarasa gurin. "Sannu sarauniyar karatu, ke ba kiya gajiya da karatu ne?" Afra ta ce da Sabrin. Sabrin ta yi murmushi kawai ta ce, "Yauwa sarauniyar chilling, ina kuma kika jajiɓo mi mota?" Ta ƙarashe zancen da tsokana. Afra ta ce, "Yauwa, dama ke suke nema. So mu je," ta faɗa tana jan hannun Sabrin. Sabrin ta ƙwace hannunta tana faɗar, "Sake ni, ba inda za ni. Kin san ni bana son wannan jajibe jajiben naki ko? Dan Allah Sabrin ki taso, miye hakan? Wulaƙanci ba kyau fa. Kin ga yanda ya damu da son ganin ki kuwa? Wallahi gayen ya haɗu ta ko ina ba ƙarya." Taɓa baki Sabrin ta yi ta ce, "Ki je ki ce ba zan zo ba. Idan ya damu haka shi ya zo mana." Afra ta juya don sanar da su yayin da Sabrin ta sake taɓa baki a ranta tana faɗar, "Ku ji Afra da wani zance. Wai har faɗa take ya haɗu. Ni a guna ai duka sauran maza dodanni ne idan dai ga abin tunanina. Shi kaɗai ne kyakkyawa a idona wanda na faɗa tarkon sonsa daga kallon farko." Da wannan tunani ta mayar da hankalinta akan hand out ɗin da ke hannunta, ta ci gaba da dubawa ba tare da damuwar komai ba. Bayan Afra ta ƙarasa gunsu ta sanar masu da saƙon ƙawar tata, ta ɗora da cewa, "Kuma a yanda na san halin Sabrin, tunda ta faɗa tabbas ba za ta zo ba, sai dai kai ka je." Buɗe murfin motar suka yi suka fito a tare. Ashik ya ce, "Ka je abokina, ka je ka same ta ka bayyana mata sirrin zuciyarka. Hakan ne kaɗai zai warware maka matsalolinka gaba ɗaya." Asim kuwa kasa tafiya yayi tamkar wanda ke tsoron wani abu a zuciyarsa. Idan kuma bata karɓi soyayya ta fa fa? Zuciyarsa ta tambaye sa. Mummunar faɗuwar gaba ce ta ziyarce shi. Sai da Afra da Ashik suka ƙarfafa mai gwiwa sa'an nan ya nufi gurin da take da akwai ƴar tazara a tsakaninsu, hakan ya bashi damar ƙare mata kallo daga nesa kafin ya ƙaraso. Yau ɗin ma sanye take cikin shigarta ta kamala kamar ranar farko. Sanye take da atamfa kalar dark brown mai ratsin milk a ciki. Ta ɗaura hijab milk a kai. Ƙafafunta suna sanye cikin safa milk, takalminta da jakarta duka kalar milk ɗin ne. Ta yi matuƙar kyau a cikin shigar, duk da cewa ita ba fara bace sosai, za a iya kiranta da chocolate colour. Har ya ƙarasa dab da ita bai ankara ba kasancewar yayi zurfi a tunaninsa. Jin alamun mutum kusa da ita ne ya saka ta yin saurin ɗago kanta don ganin waye. Cikin rashin sa'a suka haɗa ido da shi, kasancewa ita ɗin yake kallo ko ƙyaftawa baya yi. Ji ta yi tamkar wani arrow ya fito daga idonsa ya shiga nata, a lokaci ɗaya ta daburce. Kowannensu ya yi saurin janye idonsa tare da duban wani gurin daban. Zuciyar Sabrin cike take da zaƙuwa da jin muryarsa. Ranta fari ƙal, tun ranar da ta ji muryarsa sau ɗaya muryar tasa ke mata amsa amo a kunne. Ɓangaren Asim ma haka ne, zuciyarsa cike take da farin ciki, yana so ya yi mata magana amma ya kasa, kunya yake ji. Shi me ma zai gaya mata to? Shiru ya ratsa na ɗan wani lokaci kafin ya katse musu shirin da cewa, "Sannun ki ƴan mata." "Yauwa sannu." Suka gaisa, nan ma sai da ya ɗan yi shiru yana nazari me zai ce, sannan ya ce, "Da fatan kin gane ni." Murmushi tayi ta ce, "Sorry, gaskiya ban gane ka ba. Me ke tafe da kai?" Ta ƙarashe zancen da tambaya, cikin dakiya take magana. Nan fa Asim ya daburce ya rasa abin cewa. Bai san ya aka yi ba, kawai ya tsinci kansa da faɗan, "Dama number ki nake so ki bani, ina so in tambaye ki wani abun ne. Amma na manta, shine nake son number ki, idan na tuno sai in tambaye ki." Kasancewar Asim mutum ne mai tsananin kunya, shi yasa ya kasa isar da saƙon zuciyarsa. Ashik da Afra da ke ɗan nesa da su suna kallon su, duk da ba sa jin me suke faɗa, amma sai da abin ya ba su dariya ganin yadda masoyan biyu suka daburce. Sosai abin ya bawa Sabrin dariya jin abin da ya ce. Duk da ta yi imani ba abin da yake son faɗa ba kenan, amma a yanayin da take ba za ta iya yin dariyar ba. Wannan karon bata tsaya jan aji ba, kai tsaye ta karanto masa, ya kwashe ya masa godiya ya juya cike da tsananin farin ciki da nishaɗi. Saurin komawa zaune ta yi kasancewa za ta iya faɗuwa a wannan yanayi da take ciki. Shine wallahi abin tunanina ne, Allah na gode ma, ta faɗa a bayyane. Yau Sabrin ta dawo gida fuskarta cike da fara'a, farin cikinta ya kasa ɓoyuwa. A falo ta tarar da mutanen gidan suna cin abincin rana.
Guri ta samu ta zauna tana gaida Umma, sa'annan ta kalli Lili da ke zaune akan kafet da plate ɗin abinci a gabansa. Ta ce, "A'a su Lili yau ba ta yi, dan kana cin abinci ne ka share ni ba ko sannu da zuwa." Gabaki ɗaya jama'ar falon suka saka dariya. Nasrin ta ce, "Yaya Sabirin, ai haka yaya Lukman yake, idan dai ya kama kwano baya kula kowa." Nan ma dariya aka saka. Lili ya ce, "Baki sani ba Angel. Idan ana ci ba a magana, mage ke fita." Dariya sosai Sabrin ta yi har da riƙe ciki. "Gaskiya Lili na baka da dama," ta faɗa. Ya ɗora da cewa, "Kuma in dai wannan girkin na Umma ne, ƙwalilanki ba za ki ci nawa ba." "Ba komai, very soon zan ci abinci tare da masoyina. Na haka yau ɗaya don ka hana ni ba zan damu ba." Sabrin ta faɗa tana murmushi tare da miƙewa ta shiga ciki. Duk wannan bidirin da suke, Umma na zaune a gun bata tanka su ba. Sai murmushi take a ranta tana murna sosai. Zancen Sabrin na ƙarshe kawai ya isa tabbatar mata cewa tana son sa. Ba ma wannan ba, duba yanda take farin ciki don kawai ta tarar da shi. Kai ita zata iya cewa ma bata taɓa ganin Sabrin a cikin wannan yanayin na tsananin farin ciki ba sai yau. A zuci tace, "Alhamdulillah, Allah ka cika min burina, amin." Asim ma yau yana cikin yanayi mai kyau. A hanyar komawarsa gida Ashik ke tambayarsa ko ka sanar da ita saƙon zuciyarka? Asim ya ce, "Wallahi na kasa abokina, kwarjini ta min sosai. Baka ga yanda na daburce ba." A nan ya kwashe yanda suka yi da ita ya sanar da Ashik. Me Ashik zai yi idan ba dariya ba? Haka yayi ta ƙyalƙyala dariya sai da yayi mai isarsa kafin ya ce, "Gaskiya abokina ka kamu da yawa. To don Allah idan ka kira ta ka ce dama so kake ka tambaye ta nawa kwanon dabino yake." Da kuma ƙyalƙyalewa da dariyar mugunta. Asim ya ce, "Tsiyata da kai kenan fa, akwai ka da mugunta. Allah ya sa ka kamu fiye da haka, a ranar zan rama." Haka suka ci gaba da hirarsu gwanin ban sha'awa har suka ƙarasa gida. Dadi da kanshi yau ya fahimci cewar yaronsa na cikin walwala da nishaɗi, saɓanin kwanakin baya da ya daina gane kansa. Ya so ya tambaye shi dalili kuma sai ya fasa. A ransa ya ce, ko ma menene da da buƙatar na sani ai na san zai gaya min, saboda haka ya bar zancen. Bayan sallar isha'i Asim ne zaune akan kujerar ɗakinsa riƙe da waya a hannu yana jujjuyawa. Tun bayan dawowarsa gida yake so ya kira ta amma ya kasa. Yanzu ma hakan ce ta faru, yana so ya yi tunani akan abin da zai faɗa mata kafin ya kira, but har yanzu bai samu kalaman da suka dace ya faɗa mata ba. Sai ya danna kira kuma sai ya yi saurin rejecting kafin ta shiga. Ya yi haka sau biyar kafin daga ƙarshe ya yi ƙundumbala ya kira ta. Tana zaune a falo cikin 'yan uwanta kamar kullum, hira suke sosai. Lili ke ba su labaran ban dariya ana ta nishaɗi. Sai dai ita Sabrin gangan jikinta ce kawai a gun. Hankalinta da tunaninta suna gun abin tunaninta. Murmushi kawai take. Lili da yake kula da ita ya ɗauka labarin da yake bayarwa ne ke saka ta nishaɗi. Hakan ya sa ya taƙarƙare yana zubawa. Ƙarar wayarta ce ta dawo da ita daga tunanin da take. Da sauri ta duba wayar, baƙuwar namba ta gani. Hakan ya sa gabanta ya faɗi, tana kyautata zaton shi ne, saboda haka ta tashi da sauri ta yi cikin ɗakin su ita da Nasirin. Ɗaga wayar ta yi ta kara a kunnenta, a natse ta ce, "Assalamu alaikum." Har cikin ƙwaƙwalwar kansa ya ji sallamar, da ƙyar ya amsa da "Wa alaikumus salam." "Ina fata da Sabrin nake magana." Ta sha mamaki da ta ji ya faɗi sunanta duk da ta san bata gaya masa ba. "Eh," ta ce a taƙaice. "Ya makaranta da kuma karatu?" "Alhamdulillah," ta amsa. Da haka dai Asim ya dage ya ja ta da hira tsawon wasu daƙiƙu sannan ya ce, "Sabrin, an bani wani saƙo zuwa gare ki tsayin sati 2 da suka wuce amma na kasa sanar miki." "Saƙo kuma? To wa ya aiko ka gurina?" Ta faɗa cike da mamaki. Sai da ya ɗan yi shiru yana nazari. Gaskiya a yau ba zan iya haƙura na kwana da wannan abin a raina ba. Lokaci yayi da zan ajiye kunya a gefe, ya faɗa a ransa. Jin shiru ya sa ta yi tsammanin ya sauka a layi, amma ga mamakinta sai ta ga ashe yana nan. "Sabrin." "Na'am." "Sabrin, kin kasance abar begena. Kin kasance abar tunanina tsayin sati 2 kawai na yi ina dakon soyayyarki a zuciyata. Amma sauran kaɗan na zauce saboda rashin ki a kusa da ni. Ina son ki Sabrin," ya faɗa muryar shi na rawa. Ɗauke wayar ta yi daga kunnenta ta bi wayar da kallo tamkar mai neman wani abu. Bata yi tsammanin shi ma yana son ta ba. Mayar da wayar ta yi a kunnenta a daidai lokacin da yake faɗar, "Hello Sabrin, kina ji na?" "Eh, amma ka ce min an baka saƙo a guna, wa ya aiko ka?" "Zuciyata ce, ita ta azazzale ni akan sai na isar da saƙonta zuwa ga taki zuciya."
Da fatan saƙon zuciyata ya samu karɓuwa. Saurin katse wayar Sabrin ta yi, don tana gab da zubar da ajinta, domin ba za ta juri sauraron waɗannan daɗaɗɗen kalmomin nasa ba, ba tare da ta fayyace masa sirrin zuciyarta ba. Kuma gaskiya ba ta so ya fahimci cewa ita ma tana son sa tun kan ya faɗa. Komawa ta yi kan gado ta kwanta lamo, tana jin wani irin nishaɗi na ratsa ta. Wani irin tsananin farin ciki take ji mara misaltuwa. Tana jin nishaɗi sosai a ranta, haka har bacci ɓarawo yayi awon gaba da ita cike da mafarkinsa. Asim kuwa bin wayar yayi da kallo baki a sake da ya ga ta katse kiran. Me yasa ta katse waya? Ko dai bata amince min ba ne? Yayi tambaya a cikin ransa. Ras ras ƙirjinsa ya buga da ƙarfi. Haka kawai ya ji hankalinsa ya ƙi kwanciya. Hakan yasa ya kuma kira, sai dai har sau biyu yana kira bata ɗaga ba. Cike da fargaba ya kashe wayar gaba ɗaya, ya haye kan gadonsa ya kwanta. Amma ya kasa bacci, baya jin zai iya komawa yin bacci ba tare da ya san matsayinsa a gunta ba. Ganin ya kasa bacci har 3n dare ya saka ya sauko daga bed ɗin, ya je ya ɗauro alwala ya fara jera nafilfili. Bayan ya kammala ya shiga jero addu'o'i yana roƙon mahaliccin bayi da ya azurta shi da samun Sabrin ya kuma sanya alkhairi a cikin haɗin. Ya ɗau tsawon lokaci yana addu'o'insa kafin ya shafa ya tashi ya ninke sallaya tare da hayewa gado ya kwanta. Washegari Asim ya ji sassaucin damuwar da ke ransa. Da safe ma ya kuma gwada wayar Sabrin, amma har sau biyu bata ɗaga ba. Hakan ya sa hankalinsa ya tashi matuƙa, ya kira Ashik cike da karyewar zuciya ya sanar masa abin da ke faruwa. Lallashinsa Ashik ya shiga yi tare da ƙara masa ƙwarin gwiwa akan ya ci gaba da neman ta a waya, kada ya sare. Insha Allah komai zai daidaita. Ya ji daɗin maganganun da Ashik ɗin ya gaya masa, shi yasa yake matuƙar son Ashik kuma baya da wani amini tamkar sa. Saboda haka ya cire duk wata fargaba a ransa ya ci gaba da rainon soyayyarta a zuciyarsa. Ɓangaren Sabrin kuwa tana kicin suna shirya breakfast ita da Nasrin, amma tunaninsa ne cike a ƙwaƙwalwarta. A ranta take addu'a Allah ya sa ya kuma kira, za ta ajiye jan aji ta karɓa masa buƙatarsa tunda yayi daidai da nata ra'ayin. Kai, ba zan iya jira har ya kuma kira ba. Ina kammala aikin nan zan je na kira shi. Ai ko yanzu alhamdulillah ya san shi ya fara kira na, ba zai zargi komai ba, ta faɗa a ranta. Bayan wani lokaci suka kammala komai. Sabrin ta kalli Nasrin ta ce, "Ƙanwata, ki kwashi kayan abinci ki kai falo ki haɗa komai da komai, zan shiga ɗaki ina zuwa." "To yaya," Nasrin ta faɗa. Wucewa ta yi zuwa ɗakinsu cike da zumuɗi don ba za ta iya jira har su kammala shirya komai ba. Tana shiga ɗakin kai tsaye gun da wayarta take ta nufa. Ta ɗauka, gabanta na faɗuwa kaɗan kaɗan. Tana danna power wayar ta tarar da five missed call ɗinsa. Ta gane shi ne kasancewa ta riga ta yi saving ɗin number. Zama ta yi tana tunanin kiransa, sai dai bata san me za ta gaya masa ba. Kuma ba za ta iya haƙura da kiran ba. Hakan ya sa ta danna mishi kira. Ringing biyu ta yi, a na uku aka ɗaga wayar. Daga can ɓangaren Asim ne cike da zumuɗi ya ɗaga yana mata sallama, bai ko jira ta amsa ba ya ce, "Baby, kar ki azabtar da ni da rashin jin muryarki please. Jiya kin katse min waya, ɗazun kuma na kira har sau biyar baki ɗaga ba. Hankalina ya tashi matuƙa, ki taimaka ki karɓe ni a matsayin masoyi. Ya aurenki nake so na yi." Ajiyar zuciya Sabrin ta sauke kafin ta ce, "Ka yi haƙuri, jiya wayar tsinkewa ta yi sai kuma na yi bacci kafin ka sake kira. Ɗazun kuma ina kicin ne shi yasa ban ɗaga ba." "Ba damuwa baby, yanzu menene matsayina a zuciyarki?" Ƙit Sabrin ta kashe wayar. Ko minti ɗaya ba a yi ba sai ga kiran shi ya shigo wayar, sai da ta kusa tsinkewa ta ɗaga. Tambayar ɗazun da ya kuma maimaitawa cike da kunya Sabrin ta amsa mishi da cewa, "Na amince, Allah ya shige mana gaba." "Alhamdulillah, Allah abin godiya," ya faɗa cike da tsananin farin ciki, ji yake tamkar ya taka rawa a yau. Nasrin ce ta leƙo ɗakin tana faɗa, "Ya Sabrin, ki zo mu yi break in ji Abba." Tana gama faɗa ta juya. "Na ji kamar ana kiran ki ko?" "Eh, Nasrin ce, wai Abba ya ce na zo mu yi break." "Oh, ko ƙanwar mu ce?" "Ita ce, madalla, tashi ki je kada Abba ya ji shiru. Sai mun yi magana anjima, bye baby, I love you." Daga haka ya kashe wayar. Sabrin ta miƙe ta fice a ɗakin cike da murna. Ita kanta ta sani cewa a yau da bata karɓa masa ba, ba za ta taɓa yafewa kanta ba. Bayan sati ɗaya da haɗuwar Asim da Sabrin komai ya daidaita, yanzu soyayyar suke sha abin gwanin burgewa.
Idan ka ga yadda suke soyayya sai ka ɗauka sun shekara a tare. Yau ta kama ranar Asabar, kuma a daren yau ne Sabrin take dakon zuwan Asim ɗin a gidansu kamar yadda ya yi mata alƙawari. Ta riga ta sanar da Umma cewa za ta yi baƙo a yau, saboda haka tun 12 na rana Sabrin take shirye-shiryen tarbarsa, sai zumuɗi take. Da yamma liƙis ta shiga kicin ta shirya mai lafiyayyen abinci da abin sha ta ajiye. Bayan sallar magariba ta koma yin wanka, ta shirya cikin wani haɗaɗɗen material golden colour. Bata yi wata kwalliya mai yawa ba, powder kawai ta shafa sai man leɓe, amma ta yi matuƙar kyau sosai. Falo ta fito ta zauna riƙe da waya tana jiran zuwan shi. Duk sai ta ga lokaci ya ƙara tsayi. Da misalin ƙarfe 8 da mintuna 15 Asim ya kira Sabrin ya sanar mata cewa ya ƙaraso, yana ƙofar gida. Cike da murna ta tashi ta sami Umma a ɗakinta ta sanar mata da zuwansa. Umma ta ce, "To ki shigo da shi cikin gate sai ki masa shimfiɗa a nan." Da to ta amsa ta juya cike da kunya, don ita tunda take bata taɓa fita fira ba sai yau. A waje ta same shi kamar yadda ya faɗa, sai dai bai zo da mota ba. Ashik ne ya ajiye, sai ya juya bai ko jira fitowar Sabrin ba. Ƙarasawa ta yi ta mai sannu da zuwa, sannan ta shiga da shi ciki. Gun shimfiɗar da ta masa suka nufa. Zama yayi suna ƙara gaisawa. "Sannu da zuwa, ya hanya? Da fatan ba wanda ya ɓata ma rai a hanya," ta faɗa. Murmushi Asim yayi ya ce, "Lafiya ƙalau sarauniyata. Ba wanda ya ɓata min rai, ko da ma an ɓata min rai kafin zuwa na nan, yanzu tunda na ƙaraso ga sarauniyata bani da sauran damuwa." Murmushi ta yi sosai har dimple ɗinta ya lotsa ta ce, "Bari na kira Umma ku gaisa kafin Abba ya dawo ko?" "Yanda kika ce sarauniya," ya faɗa. Miƙewa ta yi ta kira Umma suka gaisa sosai, Umma ta koma ciki. A lokacin ne kuma Sabrin ta fito masa da kayan abinci da ta tanada saboda shi. Bai ci komai ba, lemu wanda ta haɗa masa kawai ya sha, shi ma don ta dage ne ya saka dole ya sha. Saboda shi dai yana jin kunya gaskiya, daga zuwan farko gidan surukai sai a kawo masa abinci ya ci, ina ai da kunya. A haka suka ci gaba da hirarsu irin ta masoya. Bayan kamar rabin sa'a da zuwan Asim sai ga Liliga ya shigo gidan da sallamarsa. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a labarin mu na gaba. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku taɓa ƙararrawa ta yanda za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Mun gode.